ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له بأرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na ɗan uwa masu albarka, barka da saduwa a yammacin Alhamis, wato Juma'a, yau 3 ga wata, daren 4 ga watan Al-Muharram, wata na farko jerin watannin musulunci. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina yana da shekara 1448, wanda ya muwafaka da 18 ga watan 6 miladiyar shekara 2026 isa. A wannan masallaci mai albarka don ci gaba game da aka saba a cikin littafin da mai albarka mai suna Kitabut Tauhid na babban malami Fadilatul Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan. Muna fasali na huɗu, fasalin da ke mana bayani akan misalai dangane da suka shafi bid'a. Yana ambata mana misalan bid'a waɗanda suka shahara a wannan zamani namu. Malam ya kawo mana guda uku. Na farko, al-ihtifal bil maulid nabawi, shi murna, biki, murnan zagayowar ko kuma bikin murnan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a tabarruk, neman albarka a wurare da kaburbura da abin da ya kama da haka. Sannan kuma da bid'o'in da aka kaga a cikin ibada. Wayannan su ne guda uku da malam yake ambata mana su a satin da ya gabata. Mun ji abin da ya faɗa mana dangane da na farko, ya ce al-bid'ah ma'asira kathiratun bi hukmi ta'khir zaman. Yi mana wannan shimfiɗan, muka shiga cikin al-ihtifal bi munasabati maulidin nabawi fi Rabiul Awwal, bukukuwa da mutane suke yi a yau a munasibar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Rabiul Awwal. Malam ya ce wa tawbihu bin nasara, ya ce mana kamanceceniya ne da nasara fi amali ma yusamma ihtifal bi maulidil masih, cikin aikin da suke kiran shi murnan haihuwar Annabi Isa alaihi salam, wanda mun dan yi ratsi kaɗan a satin da ya gabata bisa wannan magana da haske da malam ya ba mu. Muka koma cikin tarihi bayan tafiyar Annabi Isa alaihi salam, bayan Allah madaukakin sarki ya ɗauke shi zuwa sama, lokaci kaɗan, shekaru ɗan takaitattu,
Ba su ce 10 ko 15 ba. Abinda Paul ya tsira ta ibi manyan almajiran Annabi Isa su Barnabas da Markus ya kashe, sannan ya niki gari bai zame ko ina ba sai Istanbul. Ya je ya haɗu da wannan sarki Constantine, wanda ya su maguzawa ne na Rumawa, maguzanci Rumanci suke rayuwa a kai. Ya samu mahaifiyarsa, shi sarkin, shi Paul ya mata tallan Kiristanci na wancan lokaci, ta ansa, sannan kuma ta kira ɗanta don ya bi ta a kan addinin da ta karɓa sabo. Don mutanensa su karɓa, sai aka narka dukkan wasu hidimomi da al'adu da bukukuwa na maguzanci, aka narka su suka koma cikin addinin da suke ce ma Kiristanci a yau. Wanda wannan na daga ciki shine wannan murnar da suke yi, wani shahararren biki da suke ce mishi Saturnalia, kenan murnan dawon ƙarfi da ƙwari da nagarta da inganci na Allahnsu rana, saboda suna da wannan tunanin maguzanci, 25 ga watan Disamba. Daga nan sai suka fixing wannan, Sai ya alakanta shi da haihuwan Annabi Isa alaihi salam, saboda su yi sauƙin karɓa, sai su karɓa. Kafin Constantine babu wani wanda ya wannan. Kafin shi Constantine da shi Paul, a baya baya kafin su babu wanda ya Kirsimeti, babu. Ba samu wani Kirista ko wani arne cikin arnakun da suka rayu a wancan lokacin sun yi wani abu da ake ce mishi Christmas a yau, wanda ake kiran shi da suna a yau ba. Kenan su suka tsira ta. Kuma me asalin shi, ko a Kiristancin kenan, ko a Kiristancin shi kanshi a Kirsimes ɗin biɗa ne, saboda ba shi daga cikin abin da Bible ya zo da shi. Kaga biɗa ce, kagawa aka yi, maguzanci ce. Allah ya tsare mu. Malam sai yake cewa fa yahtafalu jahalatul muslimin aw al ulama al mudallin fi Rabiul Awwal min kulli sanatin bi munasib al maulid Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. To daga lankacin bisa wannan koyi sai wasu daga cikin jahilan musulmai, tabbas ya kira da sunan da ya dace da su, da malamai waɗanda suka darje, suka ɓace, kafansu ya darje daga kan layi bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce khuzu anni manasikakum, ku riki dukkan wani nau'in ibadan ku daga gare ni. Kuma ya ce musu alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin addu alaiha bin nawajiz. To duk wanda kafan shi ya darje daga kan wayannan siraɗin guda biyu, to ba inda zai fada sai bata. Dan dukkan wani shari'a wanda ba na Annabi ba, to sunan shi bata. Ko kimin kyan shi ko a wurinka, ko min kyan shi ko a gurinka. Yanzu maciji ba yana da kyau ba a haka a zahiri? Yana da shi, to amma ɗauke shi ka kai shi ɗaki ka aje mana, ko je matsa kusa da shi mana, amfani za ka samu ko zai ja maka jafa'i ne, zai ja maka katankatana ne ko? Saboda haka in abu na da kyau a idonka, kyan bai tabbata sai in ya dace da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kuma shi addini ana gina shi ne akan umarni. Kullum abin da muke faɗa kenan. To wane ne zai umarnin? Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah ko manzon Allah. In dai da sunan ibada ne, to wajibi sai ka jira Allah ya ce ka yi ko manzon Allah ya ce ka yi. In babu sa hannu na Ubangiji ta'ala, bi ma'ana buga stamp cewa na yadda a aikata kaza, babu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan abun baya zama addini a takaicen takaitawa. Saboda haka wa minhum man yuqimu hadha al-ihtifal fil masajid, daga cikin su akwai waɗanda suke waɗannan bukukuwan a cikin masallatai. Za a zo a taru a masallaci a keta dare har a kwana, ana ta abin da ake yi, a sa kaɗe-kaɗe da buge-buge da bushe-bushe da duk abin da ya kama da haka a cikin masallaci, ɗakin Allah, wuraren da Ubangiji ta'ala ya fi so. Haka za a zo a yi ta kaɗe-kaɗen nan, ana ta buge-bugen nan, wanda na san babu wanda za a je cikin ɗakin shaye wannan shi a karan kanshi sallama. Wani ko a gidan shi aka zo ana bugawa zai ce a fita, amma a rasa inda za a je a yi ganga a kaɗe ko a sa wa'innan sautin disco sai a masallaci, da sunan wai yabo da waƙe, a keta dare. Kuma ana ganin daidai aka yi kuma lada za a samu. Wani ma ya ce duk wanda ya je ya dawo ɗan aljanna ne. Haka na ga bidiyon shi ya kafe, ai duk wanda ya halarci bikin maulidi to wannan an gafarta mishi, ɗan aljanna ne. Kuma abin da zai baka mamaki, a lokacin da ake tahajjudi a cikin watan Ramadan, aka zo aka sa lasifika ana sallah, wai kuma sai ka ji korafi wai ana hana mutane bacci. Ka ji fa, sai ka ji wai ana korafi ana hana mutane bacci. Ka ji fa, wanda tahajjudin nan ana yin shi ne ƙarfe 2, 3 zuwa 4, lokacin da kai ma za ka yi kamata ka tashi. Ai Ramadan ba lokacin bacci ba ne. Alal aƙalla ma je kan an hana ka baccin, ai an taimake ka ne ka tashi ka yi ibada dan ka dace da falalan da ake samu. Amma sai ka ji wai mutane suna korafi ana hana mutane bacci. Wanda Da ko masu kai da komo a cikin gida, mata masu tashi su girki, suka ji sautin karatu na tashi, natsuwa ma suke samu. To wannan hana mutane bacci ne, wancan kuma ba hana mutane bacci. Wannan laifi ne, wancan kuma ba laifi. Malam sai yake cewa minhum man yuqimuhu fil buyutil aw al amkina, daga ci akwai wanda suke wayannan bukukuwan a gidaje ko a wasu wurare mu'addatun lidhalika, wanda aka tattale su don yin haka. Wasu za ku ga fili ne duk shekara za a yi, kuma wani sananne shi zai yi a wurin sananne, ana ake taruwa. Duk shekara za a taru a wannan. Wa yahduru jumu'un kathiran min duhama'in nas, haka nan daga cikin mutane masu yawan gaske zaka ga wawayen mutane masu tarin yawa su halarta. Wa awamihim, da kuma amawansu wayanda suke jahilai, ba san komai ba, ba san gabas da yamma ba, ba san kabla ba, ba san ba'da ba, su ne awam. Kawai su ga nan suna tafiya ne kawai. An ribace kwakwalwansu, kwakwalansu cewa hakan shine san Annabi sallallahu alaihi. Kuma za ka ga da yawa, so da yawa za a yi a kwana, asuba ne za a watsi su koma gida su kwanta, ba za su yi sallah asuba ba. To kaga wannan ai sakin da barwa sai kauri ne. Sai da Umar, Allah shi kara masa yadda, yana cewa da ya kwana yana kiyamul laili ya rasa sallan asuba, ya keta dare farkon dare har zuwa ya keta dare ya raya dare da kiyamul laili ya rasa sallan asuba, ya ce gare ya kwanta ya ta bacci da daddaren, bai tashi ya kiyamul laili ba, ya tashi ya sallan asuba. Asaran da zaka tafka na in baka samu sallan asuba ba, to kiyamul lailinka in ka raye dare gaba ɗaya ba za ta maida ta. Amma abu ne sananne, zaka ga aka je aka kwana, zaka ga ana gangarowa lokacin da ana sallan asuba. A kowane masallaci ba a tsaya ya sallan ba, sai ga ana ta gangarawa gida. Ko kuma an tashi gab da magariba, shi ma haka zaka ga ana gangarawa ne gida. Kaga ayi sakaci da abin da ke wajibi, bayan hadisul qudsi Ubangiji abin da ke cewa bawa na baya kusanta zuwa gare ni da wani abin da na fi so face abin da na farlanta mishi. To kaga sallah ita ce ginshiki ko na addini, to kai sakaci da ita da sunan wai sanwa san Annabi. Shi bai kawo sallan fa, wanda shi sallallahu alaihi wasallam yake cewa baicin yara da ababuwan da suke cikin gidaje, ya ce da ya umarni a kira sallah, ya sa wani ya limanci, ya ja tawaga da makamashi da kirare su je duk gidan da aka samu mai gidan bai zo ya sallah ba, da sai a sa wannan kiraren a kona gidan. Kaga kenan wani yana nuna ashe asarin rashin yin sallah a masallaci a cikin jam'i ya ninka asaran gidanka gobara ya kama ta gaba. Shi yasa hadisi Annabi ke cewa da mutane sun san abin da ke cikin kiran sallah da sahun farko, da sun zo ko da da rarrafe. Amma za ka ga duk wa'innan an sakaci da su, in ana wannan hidiman ba a kallon su kwata-kwata. Kuma shi ya ce maka wai shi yana yin haka ne saboda yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ake ribatan kwakwalen mutane. Kuma me ke nuna son Annabi? Ayyin masa da'a ne da biyayya. Wanda ke faruwa kenan. Kuma dan ma ka ga wani lokaci tuntuɓe daɗin gushi, kai da ka ce bida'a ne, sai a ɗauke ka, sai a yi maka labulin maƙiyin Annabi kai, saboda ka ce bida'a ne kai ba za ka yi ba. Ya ce kai baka san Annabi, wai maƙiyin Annabi, kawai saboda baka taro maulidi. Ai ba ya maka adalci ba, sai a ce kai maƙiyin maulidi ne. Shine adalci, ko ba haka ba ne? Haka ne adalci. In an tashi sai a ce masoya ko ana gayyatar masoya ne, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam ko. To Allah ya ƙara mana san Annabin na gaske.
Malam sai yake cewa ya'maluna zalika tashabbuhan bin nasara, suna aikata wannan taro da bukukuwa don koyi da Kiristoci fi ibtida'ihim ihtifal bi maulid Masih alaihi salam, wurin ƙirƙira da tsirar da bikin murnan haihuwan Annabi Isa alaihi salam. Ƙirƙira aka yi, ba ta da asali. Wal galibu anna hadha al ihtifal ilawatan ala kaunihi bid'atan wa tashbihan bin nasara la yakhlu min wujudi shirkiyyati wal munkirati. Yace kuma galibi waɗannan bukukuwan da tarurrukan da ake taruwa a yi, ƙari akan kasancewan shi bid'a da kuma kamanceceniya da nasara, malam ya ce baya kukuta daga aikata wasu ababuwa na shirka da kuma ababuwa wanda suke na munkarat, wanda suke abun kyama a shari'ance. Ai wasu waƙe-waƙen in aka zo ka ɗaura musu ma'auni na shari'a na aƙida, sai ka sami su shirkoki ne a ciki. Ai yanzu wanda zai ce maka annabi shi da Allah daidai da daidai suke, kaga me shi wannan magana me shirka ne. Can kaje kuka, can kaje kai kuka kai daidai waye waye irin wayannan abu. Shekaran jiya can nake jin wani yana cewa ai menene kamar wasu jeruwa waliyi, wai ce waliyai daidai suke da annabawa. Sai ya ɗauka kuma manzon Allah ya ce daidai yake da Allah, babu bambanci. To kaga wannan wai ana yi ne wai a nuna maka yabo da martaba ake so a fito maka da shi, amma me shi sabo ne, shirka ne. Wanda zai ce maka Allah madaukakin zai ce lam yakul wa lam yakul lahu kufuwan ahad, laysa kamithlihi shay'un. An gane? Sai a ce awai ba za ka raba ba, ba za ka raba ba, shi bawa ne, shi ne wannan kuma Ubangiji ne, a ba za ka raba ba. Kaga Annabi sallam da ya ce la tadaruni kama tawratan nasara bin Maryam, kada ku zurfafa ku bani matsayi na allantaka irin yadda Kiristoci suka ba dan Maryam fa. Sai ya ce inna ma ana abdun, ya ce ni bawa ne. To in ka tada shi daga bawa ka mai da shi can, kaga ya kayi abin da Annabi ya hana ka, kuma da sunan kana son shi. Allah ya tsare mu. Yace kan shadil qasa'id allati fiha al-ghulu fi haqqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace kaman rera kasidu wanda a ciki akwai wuce gona da iri wurin yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ila darajat du'aihi, zuwa matsayi na roƙon shi kai tsaye, min dunillahi, koma bayan Allah, wal istighasati bihi, da neman agaji da shi. Ai zaka ji duk ana faɗi, ya Rasulu kai min kaza, kai ne kaza na, kai ne kaza na, ba dan kai ba da kaza. Wani ma ba ma shi ba, akwai wanda naje yana kiran Sayyidina Ali bin Abi Talib ne, yana cewa shine arzikin shi, shine cin shi, shine suturan shi, komai nashi shine arzikin shi gaba ɗaya shine. Fabtagu inda Allah rizqa, kaga ya karya ta ya rusa. Haka zaka ji suna jingina mana na Fatima, Allah shi kara mata yadda ita ma. Haka duk zaka ji waƙe-waƙen in aka ɗauko maka shi, aka ɗaura maka shi akan ma'auni na shari'a, duk zaka ga sun tashi aiki. Duk shirka ne, kashi 90 cikin 100 aƙalla. In kuma ka rage ka zo kashi kusan 90 cikin 100 haka zaka same su. Iya abin da suka ruɗu da shi shine kawai kamar irin 1990 daɗin nan. A 1990 da lokacin da aka yi maguzancin gayyatan Yarbawa, ko in ana biki, ba an yi wannan takin kiɗan Yarbawan ba? Eh, a gayyaci Yarbawa a zo su yi kiɗa ban ana biki, bikin Hausawa ba a yi ba, kun manta? Ko ba ku wayo ba lokacin? Ku yan ƙanana ƙananan nan, ba su yayin mu ba, su sun san lokacin.
To a lokacin da suka zo suka ije wannan gangunan nasu da wannan sifikunsu, suna wakan nan, suna rawa, yanzu ana ji abin da suke cewa? Me ake dokantuwa da shi? Sautin, an gane, da yanayin muryansu da hawa da saukan shi kenan, amma banda shi ba abin da ake amfanuwa da shi. Ba haka ba ne? Kuma haka ake yi. Saboda haka ba a damuwa da me suke faɗe, a'a, kawai abin da yanda suke rera ta, muryar suke hawa da sauka, da yanda ake wannan canza salon kiɗa da waƙa, shikenan. To haka shi ma ya sai ka je kace ya ce, kai, ai wannan waƙan ta bugu saboda kiɗan da yadda aka alakanta waƙan, yadda aka mai sunan shi, aka rera waƙan ya dace da kiɗan, sai ka ji sun ce ai wannan waƙan ta bugu. To kaga me suke ɗokanta da shi? Wa sautin da kiɗan, amma me ake faɗe ba matsalar su ba ne ba. Duk da yake wasu suna da aƙida cewa duk komai ka faɗa akan manzon Allah yayi komai. Kaga wannan hauka ne, ya hauka ne, ba hankali ciki. Ai an ce mishi masha Allahu wa shi'ta, ce wai haka aj'altani lillahi niddan, kul masha Allahu wahdahu. An ce mishi inna nastagisu bika min hadha ar-rajul, ya ce subhanallah innahu la yustaghafu bi. Kaga ya kore. Amma wani sai ya zo ya kawai ya bushi buɗe bakin shi ba saiti, ya ce komai ka faɗa. Wannan shi ya bayi zuwa ga jahili wanda bai san komai ba. Dama tun farko mutum ya yi nesa, akwai rata tsakanin shi da shari'a. Ya zo yana son manzala a makance da jahilci, to ba abin da za ka samu sai me? Sai hauka. Annabi haƙiƙa ibada ce, amma akwai loyan da shari'a ta ce ka yi. Ina fata an gane. Wa qad naha annabi sallallahu alaihi wa sallam anil guluwi fi madihi. Kuma haƙiƙa annabi yayi hani dangane da wuce gona da iri wurin yabansa. Wa kare ya ce la tatruni kama taratan nasara ibn maryam, kada ku zurfafa ku wuce gona da iri wurin yabona kamar yadda kiristoci suka zurfafa suka wuce gona da iri game da Isa dan Maryam. Lokacin da Nana Maryam ta haife shi, Allah madaukakin sarki ya kaddarta haife shi ba tare da uba ba. Ta zo cikin gari suka ganta, suka ce ya Maryam, me za mu gani haka? Ya albasa ba ta halin ruwa ba, babanki ba mutumin banza ne ba, mahaifiyarki kuma ai ba karuwa bace. Kenan sun mata jirwaye mai kaman wanka. Fa asharat ilaihi, to sai du ta ce ga nan ku tambaye shi. Suka ce ke jariri yana cikin tsumman goyo ya zai magana? Ya ce qala inni Abdullah atani alkitabu zuwa ƙarshe. To kaga yanzu sun zarge shi, su Yahudawa zargin Annabi Isa suka yi da mahaifiyar a haɗe. To su kuma idan su wanke shi sai suka ce dan Allah ne. Kaga su sun guluyi wurin zargi, Yahudawa kenan. Su kuma sun yi guluyi wurin mai yabo. Dukkan su guluyi suka yi. Daga nan suke ce mishi ai dan Allah ne. Suka sabuzarce ma suke ce mishi Allah ne ma gaba ɗaya. Daga nan suka samu Trinity ko? Ah, menene? The Son, the Father and the Holy Spirit. In ka ce me yasa? Ka ce ƙarya ne, Allah uku kenan suke, ai ɗaya ne, wai uku ne cikin ɗaya, three in one. In ka ce ya za yi ya zama? Yanzu in ka zo ka ije fasto, ko mun girman shi, ka ce who is Jesus? Ko zai ce maka mene? Sai ce maka mene? Zai ce maka son of God, ko ya ce maka is a God. Ya ɗauka. Sai ka ce to Allah yana mutuwa? Zai ce maka Allah bai mutuwa. Sai ka ce to Jesus ya mutu? Ce to ya za a yi? To Allah bai mutu, ya aka yi mutu? A itikadin su. Za a itikadin su ba ya mutu ranar Juma'a ba, an kashe shi ba. Mu Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabu walakin shubbiha lahum. To amma su a itikadin su an yi crucifying din shi, wanda aka yi crucifying din shi ya mutu.
Da ya mutu Juma'a ya tashi ran me? Ran Asabar. Da rai Allah ya mutu. Goma ya dawo shi. To haka suke. To haka suka tafi. Sai su kawo maka wata falsafa. Sai su ce ai kamar kankara ne. In ya narke sai ya koma mene? Ruwa. In kai evaporate ruwan sai zama mene? Tiriri. To ya haka, kaga wannan hauka ne, sun raina mutane ƙwaƙwalwa ne, hauka ne wannan. Water cycle ne. To ai shi ai origin ɗin ƙwara ɗaya ne. Kankara, tiriri, origin ɗinsu ɗaya ne, ruwa ne. To shi wancan origin ɗin ɗaya ne? Ba origin ɗaya ba ne. To ababen dai ga su nan za ka ga ɓata dai, mai addu'a Allah ya raba mu da ita. Saboda haka sun yi sabazarce guluyi game da Isa, suke cewa ɗan Allah ne. Ya ce inna ma ana abdun, ya ce lallai ni bawa ne. Wannan zancen wa? Zancen manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Allah yana da haƙuri, na rantse muku da Allah ko ba rantse ba ku kun san haka. Baicin haka irin wayannan barbaɗiyar da ake yi game da haƙƙin Allah, wallahi baicin Allah ya alƙawarin ba za a rushe, ba za a kifar da ƙasa ba, wallahi isa a kifar da ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ke tafiya yanzu a social media, yadda suka mai da shi wurin baje kolin su da shirme, abin zai baka mamaki. Wai mutum ya ce akwai kai Allah shi kyauta. Inna ma ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ni bawan Allah ne, ku ce mini bawan Allah ko manzansa. Kaga yanzu nan ka me ka yantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ka ce mishi bawan Allah. Haka nan kuma ka bashi matsayin shi wanda ya fi kowa daraja a cikin bayan Allah shine wane? Manzo. Kaga ka jingina shi zuwa gawa ubangijinsa. A cikin bayin kuma shi yana da daraja, yana da matsayi, shi wa? Shi manzo ne. Shi yasa annabi sai yake cewa fa inna ma ana abd, inna ma ana abdun fa qulu Abdullahi wa rasuluhu. Ni bawan Allah ne cikin bayin Allah, ku ce mini bawan Allah ko manzansa. Saboda yana nan a matsayin shi na bawa. Allah ya halicce shi don ya bauta masa, kuma manzon Allah ya zo ya yi bauta, hakikanin bauta. A duk duniyar masu bauta ba a samu wanda ya kaman shi ba, sallallahu alaihi wasallam. Yace a itra ma'anahu al-ghuluw fil madahi, ya ce itra'i ma'anansa shine wuce gona da iri wurin yabo. Rubbama ya taqiduna anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya khadru al-ihtifalat, ta yi ma suna da itikadi cewa manzon ma yana zuwa wurin bukukuwan. Yo in ana wannan wazifan ba itikadin sa ba kenan, manzon Allah na zuwa, Abubakar na zuwa, waye da waye da waye suna zuwa ba. To kuma a lokaci ɗaya ana yi a wurare dubbai ko ɗaruruwa misali. To kaga zai kasu kashi nawa kenan? Kaga da yawa kenan. Ba ko su gwanayensa zaka ji suna cewa ai ya zo wurin ba, yana wajen ba, kai baka gan shi ba, dama mahajubi ne, kai ba za ka gan shi ba. To kaga kenan ya taso daga kabari, bai mutu ba ma kenan fa, ya mutu ba ma kenan. ومن المنكرات التي تصاحب هذه الاحتفال الأناشيد الجماعية المنظمة وضرب الطبول. Daga cikin ababuwa munkirai, ababen kyama wanda suke cakuduwa da wa'annan bukukuwar shine wannan waƙe-waƙen da ake yi da sauti ɗaya a cikin taron dandazon rukuni, haɗe da duka da bugun da kaɗa ganguna. Kaga dai kaɗa ganga da waƙa da yabo a lokaci ɗaya aikin suwa nasara ne ko? To mu me haɗa mu da shi? Da abin da ya haɗa mu da shi. Su Hassan bin Thabit da suka yi manzon Allah da ganga ne? Ba ko ɗaya, ba wani dukan ganga, ba wani bugun ganga a ciki. Ko akwai? Babu. Duk da su masu sha'iran da su suke kafa hujja. Ko?
Suwaye lokacin sallamna jadalan lokacin da ya hijira zuwa Madina, to suwa suka yi? Manzo Allah ne ya ce ku yi? Ƴan Madina ne fa suka zo suka tarbe shi, ko suna bugawa qala al-badru alaina min thaniyatil wada wajaba shukru alaina ma da alillahi da'i ayyuhal mab'uth fina jita bil amri al-muta idza sharafa al-madina marhaban ya zuwa karke. To ai wasu ne suka zo suka tarbe shi da haka, mutanen Madina ne. Daga nan kuma sai aka ƙara yi, sai kuma a wani wuri suke zuwa su yi mai. Akwai ababen da yawa ake yi bai hana ba, sai lokacin da wahayi ya zo ya ce a hana ya hana. Ba ana shan giya ba, ba sai da wahayin ya zo hana shan giyan sannan aka yi wahayi aka yi a bar sha ba. Ababuwa nawa ake yi ba a bari ba a hana ba, sai da lokacin hanin yayi aka yi wahayi aka hana ya. To barka ji, profesan su da kunni na na ji na kalla bidiyon da ido na ina gani, wallahi fada yayi akan wannan hada yabo da waƙa. Eh, kaɗe kaɗan da kiɗa, eh da kiɗa, hada yabo da kiɗa nake so in ce ba da waƙa ba. Ya fada, ya fada, ya fada, ya fada, har yake ce musu ma a wancan da aka yi aka hada da kiɗan sai muka ji ba ma jin shauƙin komai, amma da wani a ciki nake jin yayi shi ba kiɗa, sai ya ce sai muka ji muna shauƙi na kama mu. Ya faɗa, ya faɗa, ya ce ya faɗi sunan wani babba cikinsu, ya ce baya so, baya so, nake jin akan taron shi ake. Ya ce baya so, ina gaya muku ku bari, ku bari, ku bari. Sun san gaskiya ba. Amma ai ita bid'ar fa kenan, din an tsira ta to sai ta gagar kundila. Allah kuwa sai aka tana ta ɗaukan sabon salo, kuma ba za a yi control ɗinta ba. Dama tun da ɗiba da kai ne, to saboda haka kowa in ya ga eh to ya kamata ya haka, shi ma bari ya yi, kuma duk a cikin wancan ne. Wani kuma daga nan shi ma zai dasa nashi. Da duk wa'innan aski askin da tira gashin da ake ana yi ne, na'am, da wa'innan sa kayayyakin, da wa'innan sa sarƙoƙin a wuya, da ana yi tunda aka dasa ta, to shikenan za su dinga ƙarawa. To kuma an isa a hana su yanzu? Lalle ba isa ba.
Cewa yaro na shekara suna koyar da sai ke magana a cikin kayan sai ya ce wa mutum kayan sai ya ce wallahi ko yau
Mm. Eh. A sa jeans da waye-waye. To kaga duk wasu ababuwa ne wanda suke tsoruwa a kai, na'am. Duk shekara tana canza salo, duk shekara zaka tana canza salo, duk shekara tana canza salo. Wallahi da kunni na, a gaban ido na na ji wasu suna faɗi, ɗaya cikin su ya rasu. Ina gaya mishi ce, ina gaya muku wanda ya kai shekara 10. Ya kai shekara 10. Cewa ne, ce wannan abun fa ya kamata fa ai hattara fa. Ce akwai matsala fa. Abun yana ɗaukan wani salo, yana neman wuce iyaka. Sai ce to wa zai magana, wa zai faɗa? Kana cewa a ce maka kawo yanka a yanka, ka zama ɗan izala ko? Shi ne ai. Yanzu ababen da suke faruwa na sace-sace ma kaɗai ba matsala ba ne. Wanda yanzu yana gaya ma anguwan sun sace mai janareto da waye, kuma ɗan cikinsu ne. Kuma ya ce abin da suka sace don su yi kenan. Abin da ke faruwa kenan. Ka kalle su yadda suke tafiya a titi, ake ɓararraka, ake bararrajewa, ake girgije-girgije da karkaɗe-karkaɗe. Wannan ya kama da tarbiyyar musulunci? Eh, ya kama da tarbiyyar musulunci don girman Allah. Maguzanci ne kawai wannan. To haka ɗan adam yake fa. In baka ɗora shi akan shari'a ba, ita kaɗai za ta yi mai ƙaimi. In ka ɗora shi akan ɗiba da ka, to shi ma daga nan in ya tafi ya tafi kenan. Zai ta ƙara nashi kuma baka yi saka dawo da shi ba.
Ba kai saka dawo da shi ba, saboda ka buɗe mai ƙofa, shi kuma ya samu, kuma duk abin da yake akwai sharholiya a ciki, kuma ka alakanta shi da addini, to dama majefa daga banza, bare sarki yayi kira. Ai kaga in kana neman masu mai sammako shikenan. Shi yasa zaka ga matasa da ƴan mata da sauransu sun yi dandazo. Dama ana son holewa, ana son cashewa, sai aka ce a'a, da sunan addini ibada za a yi. Allah ya sauke.
Ba da ba malam su da kai bayani a nan saman gano wannan suna da wannan ana kiɗa, an kira magariba amma ba su fasa ba, har za a tada sallah sai wani yake ce za a yi sallah. Duk ɗan bakin da ya cikin ai su ma ibada. A cikin su kuma sai wani sake rarraba mishi ibada ne, amma ai ba ta kai sallah ba, sallah ita ne. Wani ya yi ibada amma ta kai sallah.
Eh to, ai akwai masu hankali, wani aka suna magana na hankali akan ababuwar. Sai dai ba dama kamar yadda ce matsalar duk abin da ka sake shi ɗiba da ka ɗora mutane akan ɗiba da ka, babu wani ƙaidi, babu wani ƙa'ida na shari'a dama da ake tafiya akai. Kawai kowa zai kan me ya kamata ne yayi a karan kansa, shi ya samu dama, ya samu yanci. To abin da zaka gani ko Allah kaɗai ya sani. Ai ina gaya mana, kun ga wannan layin magana mai ahalarin nan, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi, ko dai kenan, waya kifa inda amrihi wa nahyihi, biyu ɗin nan. To kaga rashin aiki da su to ba ƙaramin bala'i ba ne. Zaka ɗauka kawai magana yayi ya tafi, ba aya ya kawo maka ba kai tsaye, amma ayoyi yake gaya muku. Ba hadisi ya kawo kai tsaye, amma hadisai ne yake kafa maka tarke da su. To ana kauce ma wannan, to shine sai a faɗa cikin wancan balahiran. Amma da aka tsaya a kansu yadda aka karanta an fahimce su karatu na hakika, a ce to mai aiki, na rantse maka da Allah, a zo da mukaddiman mai ahalar kadai, duk wata matsala ta tataburza da ake magana akai, a ce ita ta warware mana su, wallahi za ta warware. A ce a aiki da abin da ke ci, shi ya zama alƙali, a bi su ɗaya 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 ɗaya, duk gabar da aka zo, to me ne Allah ya ce, me ya ce kaza, to ya kake ciki, ya kake ciki, kana daidai ko baka daidai, ka hujja, ka hujja ba. Don ka zo ka ce to shi kanshi bikin kawo dalili akwai, wala yahillu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lamu hukum Allah, shin me Allah ya ce game da shi akwai, me manzo Allah ya ce game da shi akwai? Wallahi babu. Gane ku? Allah ya sa mu dace. To a takeice, wa kare yakunu ihtila mene ya ce wa ghairu zalika min azkar sufiya wal mubtadi'a ko wa kad yakunu fiha ikhtilatu bayna rijali wan nisa, kuma akwai cakuɗeɗeniya tsakanin mene maza da mata. Shi ma kaga ya saba ma me tsari ta addini. Yake cewa mimma yusabbibu fitnati wa yajru ila al-wuqu'i fil fawahish, abin da yake sababata fitina da kuma me aukar da mutane zuwa ga me alfasha. Wa hatta law khala hadha al-ihtifal min hadhihi al-mahadir, ya ce ko da wa'annan bukukuwan ma sun kuɓuta daga wa'annan ababuwan da ake jin tsoron faduwan su, waqtasaru faruwan su, waqtasaru alal ijtima'i, suka takaitu akan haɗuwa kadai, wa tanawul ta'am, da cin abinci da shan abin sha, wa izharul farhi, da kuma bayyana farin ciki, kama ya kuluna, kamar yadda suke cewa, fa innahu bid'atun muhdathatun. To ba a canza mutuwar suna, bid'a ce dai kirkirarriya. Wa kullu muhdathatin bid'a, ko da kirkirarren abu bid'a ce, wa kullu bid'atin dalala, kuma kowace bid'a bata ne. Abinda nassin hadisin Annabi ya tabbatar kenan. Yace wa aidan, kuma haka wasilatin, wata wasila ce, ila an yatatawwara wa yahsulu fihi ma yahsulu min al-ihtifalat al-ukhra min al-munkirat. Haka nan abin yakan canza salo Ya bayu ya rinka canza kala da sifa, ya rinka caccanza yanayi, abinda zai faru ya faru a ciki na wasu bukukuwan kuma na daban. An gane da kyau, waɗanda suke musulunci take kyamansu. Akwai su ai da yawa wanda suke rasantuwa a kansu. Wannan abu ne sananne a yau. Kaga duk dai menene asali shine wancan ɗibi da kaɗin da aka zo wurin koyi da waɗancan kiristocin waɗanda suka ƙirƙiro bikin murnan haihuwar Annabi Isa alaihi salam, suka ara suka yafa, su kuma waɗannan su ma suka ara suka yafa da sunan san Annabi sallallahu alaihi wasallam. In muka koma maganar da muka yi na Ahlari, manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana azumi Litini da Alhamis. Ko ya aka tambaye shi, me yasa kake azumin Litini? Sai ce yana yi ne saboda ranan aka haife shi. To me ya kamata mu yi? Kawai shikenan, duk ranar Litini sai mu yi azumi. Saboda me? Saboda san mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mu koyi da shi, saboda duk ranar Litini yake azumi saboda rana aka haife shi. Amma sha kaza ga wata, nawa ga wata, nawa ga wata, akwai ikhtilafi gurin malam. A taru ba a samu ba, an taru a zamanin sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina. A zamanin tabi'u tabi'ina, in aka kira Malik bin Anas, Imamu darul hijra, akwai wanda yake san Annabi kaman shi? Daga kan shi zuwa yau ba a samu mai san Annabi kaman shi. To amma bai yi ba. Ka san ko shi in yana garin Madina bai yawo da takalmi, biya kuta take tafiya, sai dai ya riƙe takalmin shi a hannu, sai ya fita Madina ya sa. Saboda mai akar makallah ya ce ba zai taka wani sashin ƙasan da akwai jikin Annabi a kwance a cikin ƙarƙashin shi da takalmi ba. To amma bai yi ba. To kai wani irin san Annabi kake a yau? Mu dai kalli abubuwan da suke faruwa ƙarara, kowa ya sani, abu ne wanda yake a fili. Allah Maɗaukakin sarki ya shirye da mu, ya ɗora mu akan daidai. Allah ya nuna mana gaskiya duk inda take, ya ba mu ikon binta da aiki da ita, ya nuna mana ƙarya da inda take, ya ba mu ikon guje mata. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.